Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'umma maza da mata. Muna ba ku dubun gaisuwa a daidai wannan lokacin, jama'a na cikin wannan gidan. Idan yau ne farkon zuwan ka cikin wannan shafin, ka daure ka kafta mana wato subscribe. A bayan haka, mai sauraro, a yau ne muka gan wato Atiku da kuma Kwankwaso, sai wato Peter Obi suna wato ƙoƙarin kafa wata jam'iyyar, sabuwar jam'iyya, wato na wato a Kwankwaso da kuma Atiku sai kuma Peter Obi suna ƙoƙarin kafa wata sabuwar jam'iyya wato a Najeriya kenan, wanda suna so su yi maja su wato su haɗa kai guri da su yaƙi wato fatin gwamnati, a which is APC kenan. Su Kwankwaso suna ƙoƙarin su yaƙi wato fatin Kwankwaso, APC kenan a Najeriya, insha Allahu a shekarar 2027. This their target, abin suke so su yi kenan a wannan lokacin, idan in har Allah ya kai mu rai da lafiya. Saboda haka za ku iya gani a wannan hoton Atiku, Kwankwaso da kuma Peter Obi sun dawo sun haɗa kai guri ɗaya, suna so su ba ma wato APC kenan zafi a wato a ƙasar mu ta Najeriya. Kuma da yawa mutane suna goyon bayan wannan tafiyan saboda sun ce sun gaji da APC, ya kamata a kawo sabon jam'iyya wanda zai tafiya kuma cin muryarsa inda ya kamata. To amma shi ne matsalan shi ne, a cikin mutane uku da kuka gani, wa za a ba tiket na shugaban kasa? Ai ba matsalan shi ne a fito da su ba, wa za a ba tiket na shugaban kasa? Atiku ne ko Kwankwaso ko kuma Peter Obi? Saboda kowa a cikinsu yana ma kanshi kallon leader ne. Ka sani na sani. To, a mai sauraro, mu haɗu a comment section mu ji menene amsar maganarka.